Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin a rana irin ta yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 1 ga Disamban 1986, gwamnatin jihar Kano ta haramta sayar da kaya a kan danja. Gwamnan mulkin soja Kanar Ahmad Muhammadu Daku ne ya sanar da wannan haramcin. Kanar Daku ya tunatar da Kanawa cewa dokar nan da gwamnatin Air Commodore Hamza Abdullahi ta yi ta hana tallace-tallace a kan hanya tun cikin shekarar 1984 tana nan daram. Shi dai Hamza Abdullahi ya yi gwamna ne a ƙarƙashin gwamnatin Manjo Janar Buhari, wacce aka fi sani da yaƙi da rashin ɗa'a. Bayan da Manjo Janar Ibrahim Babangida ya yi musu juyin mulki, ya sassauta da yawa daga cikin matsin da Buhari ya zo da su. Don haka, a jihar Kano sai al'umma suka sake suka dawo da ɗabi'ar talla a danja da shataletalen kan titi, tare da kasa kaya barkatai a gefen hanya. A rana irin ta yau kuma, wato 1 ga Disamban 1986, gwamnan Kano ƙarƙashin gwamnatin Babangida na farko, Kanar Ahmadu Daku, ya sake dawo da dokar. Gwamna ya ce dokar ta hana talla a kan titi tun daga kantin Kwari har zuwa babban masallacin Juma'a na cikin birni, da kuma dukkan wurin danjar ba da hannu da shatale-tale da ke baki ɗayan titunan da ke birnin Kano da kewaye, musamman ma daga ƙofar Nasarawa zuwa titin Ibrahim Taiwo har zuwa kan titin Murtala Muhammad. Su ma masu kasa kaya a gefen hanya, musamman masu tsire, gwamna Daku ya umarce su su tattara inasu inasu su san inda dare ya musu. Gwamna Daku ya umarci masu kasa kaya a gefen hanya da su koma cikin kasuwanni. Sai dai gwamnan ya bayyana waɗansu keɓantattun wurare a cikin Kano da ya sahale a ci gaba da sayar da kaya a gefen titi. Wuraren sun haɗa da filin da ke gaban filin sukuwa da bakin railway zuwa post office. Haka kuma an amince su ci gaba da zama a shataletalen da ke kusa da kamfanin buga jaridar Triumph. Sannan kuma suna iya baje kolinsu tun daga Lagos Street har zuwa tashar jirgin sama. Daga ranar ne aka shiga kaman masu sayar da haja a kan tituna tare da ƙwace kayayyakinsu. Duk da haka dai ba su daina ba, sai dai idan masu kame sun danno su yi amfani da inkiyarsu ta ruwa-ruwa, kowa ya naɗe kayansa. Sai dai dokar ta kallafa, wani lokacin kuma ta dawo da tsananinta. Ko a jamhuriya ta uku, lokacin da Architect Kabiru Gaya ya zama gwamnan Kano, sai da ya soke wannan kaman. Amma bayan da 'yan kasuwa suka sake cushe hanya, musamman bakin asibitin Murtala Muhammad, sai da gwamna ya dawo da 'yan ruwa-ruwa. Har yanzu dai dokar tana nan, amma ba ta aiki. Sai lokacin da masu mulki suka ga cushe hanyoyin ya tsananta, sannan su dawo da ita. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.